Dawo, dawo, dawo.
Ya kiki dawo, dawo, dawo.
Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa.
Sai fa da na gaya miki fa, na gaya miki yarinyar nan akwai abin da za ta zama nan gaba.
Yo, wani abu ne za ta zama wanda ya wuce a ce ta zama matan mai gari? To wace ɗaukaka ce ta wuce wannan?
Haba inna, ɗaukakan fa ba a nan take ba fa. Wannan abin da na gaya miki Bintu za ta zama nan gaba, abu ne da zai amfane mu, ya amfani mutanen garin nan gaba ki ɗaya. Kuma ma ko da za a aurar da Bintu, kamata ya aurar da ita ga wayayyen mutum daidai ita.
Da Allah jata. Ba ka da hankali. Na fuskanci ba ka da hankali, akwai abubuwan da suke yawo a kanka.
Haba inna. Haba. Haba, haba, ina, ina, haba da Allah. Bintu, kin ji barnar da za a yi wa rayuwarki ko?
Ban gane ba.
Bintu, kada ki yarda ki auri mai gari.
Me yasa?
Saboda rayuwarki tana da muhimmanci a gurinmu.
Amma yaya, na sami ikon fitar da iyayena daga cikin ƙunci. Amma na bijirar bin tafarkin haka?
Bintu, ina yawaita mafarki a kanki, wanda hakan na nuni da cewa tabbas rayuwarki za ta zamto alheri ga mutanen karkarar nan idan har ba a tauye miki rayuwanki ba. Ina ji a cikin raina cewa 'yar uwata Bintu za ta zama wani abu nan gaba kaɗan.
Amma duk da haka, saboda buƙatar kaina, sai in bar iyayena a cikin ƙunci? Yaya, ka dinga tuna cewa duk amfanin noman da babanmu yake samu daga gonar da yake nomawa, kashi 1/3 yake ɗauka, sannan ya kai kashi 2/3 gidan mai gari, saboda tasa ce. Kuma baba ya min albishir cewa idan har na auri mai gari, zai ba shi gonan ɗungurungum.
Bintu, Bintu, mai gari bai dace da ke ba. Za ki yi rayuwa cikin kunci, Bintu.
Shin bin su baban ne rashin dacewa? Ko me kake nufi?
Bintu, mai gari ba sa'anki ba ne. Ba shi da irin tunanin da nake yi miki mafarki kwata-kwata, Bintu. Ki fahimce ni, Bintu.
Yaya, ka tuna cewa zuciyata ba ta ƙunshe da son kowane saurayi. Ballantana idan na auri mai gari, in samu lahanin da masoya ke samu a cikin zukatansu yayin da suka auri wanda ba sa so, musamman ma idan an raba su da wanda suke so.
Ɗauki ruwan mu tafi.
Yaya, don Allah ka yi haƙuri. Ba na son ganin ka cikin irin wannan hali. Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba.
Ina nadama. Ina jin takaicin yadda na taso. Matsaloli suka hana ni samun ilimi. Amma a wasu lokutan hankalina yana kwanciya a yayin da na ga ke kin samu ilimin boko. Amma kash, ashe ba zan ga abin da nake fata ba. Saki aure Bintu ba tare da kin gaskata mafarkina ba. Bintu, ki tana lokacin da muka taso, lokacin da muke 'yan yara. A koda yaushe ina so in ga abin da zai zama mutu miki alkhairi ne. Ko kaɗan ba na so in ga abin da zai cutar da ki. Shin me yasa ba za ki gaskata abin da nake tunani ba?
Yaya, duk abin da ka faɗa haka yake. Amma ina tunanin wannan karon baka fahimci hikimar aurena da mai gari ba. Aurena da shi zai ɗaga darajar gidan, zai ƙara wa iyayenmu martaba a garin nan. Mahaifinmu zai sami ikon cin gashin kansa. Abin da nake so daga yaya shi ne ka yi min fatan alheri zamana da mai gari.
Shikenan. Allah ya bada sa'a.
Yaya.